آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Masha Allah.
Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau muna 2 ga watan Rajab, shekara 1446 bayan hijiran zuwa Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 2 ga watan 1, shekara 2025, shekara ta miladiya. To kamar muka saba irin wannan dare mai albarka, muna karanta wannan tafsiri na mal mai suna Radul Azhan ila Ma'anil Qur'an, mai da hankula zuwa ga ma'anonin Alqur'ani, rahmatullahi alaihi. Allah ya mishi gafara, Allah ya karɓi ayyukan shi gaba.
Amin.
Za mu ci gaba a suratul Ma'ida, aya ta 48. Wa anzalna ilayka alkitaba bil haqq.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه، مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق، لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا، ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم، فاستبقوا الخيرات، إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم ما كنتم فيه تختلفون.
Wancan zama da aka yi, Allah ya nuna mun cewa bayan ya saukar da Taura, ya kuma saukar da Injila akan Isa ɗan Maryam alaihi salam. Allah ke cewa wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu fi. Mutane ma'abotan littafi Injili, wato Nasara, su hukunci da abu Allah ya sauka cikin shi, domin ko man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika hum fasiqun. Duk wanda ba su hukunci da wanda Allah ya saukar ba, wa'annan fasikai ne. Bayan Allah ya nuna mana saukar da Taura, ya saukar da Injila, sannan kuma ga wani littafi wanda Allah ya saukar akan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ya ce wa anzalna ilayka ya Muhammad, akai Muhammad, lalle mun saukar ko mun saukar ilaika zuwa gare alkitab wa littafi, alkitab wato wannan littafi. Wannan littafi shine Alquran. Bil haqq muta'alliq bi anzalna, wato mun saukar da shi da gaskiya. Musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma shi Qur'ani yana mai gaskata abin da ke gabanin shi min alkitab, abin da ke gabanin Qur'ani littattafai. Sai aka yi da kalma ɗaya, min alkitab, wato ya kata abin da yake na littafi. Sai Allah ya dunkule littattafai wanda suke gabanin Qur'ani mai da su kamar littafi, amma yana gaskatawa, domin Qur'ani ya zo ya gaskata Taura ya zo ya gaskata Suhuf Ibrahim wa Musa, ya zo ya gaskata Zabur da sauransu duka cikin wannan kitab. Musaddiqan lima bayna yadayhi qablahu kitab wa muhaiminan shahidan. Muhaimin wato yana mai shaida, aminan yana mai gaskatawa da amincewa, kuma musaitaran yana da mai iko. Wato hukuncin Qur'ani, wani wuri suka ce qadiyan, Qur'ani ke yanke hujja, ke yanke hukunci. Duk abin da ya zo muna cikin Taura da Injil, Qur'ani ne zai ce ga abun riƙewa, ga abun bari. Sai dai hadisi ya zo ya ce in sun gaya muku wani abu wanda yake baya littafinmu, kuma littafinmu bai inkarin shi ba, to ku yi tawakkufi, kar ku ƙaryata, kar ku yadda. Domin za ku iya ƙaryata shi ya zama yana cikin littafi, za ku iya gaskata shi kuma ya zama yana cikin abun da suka ƙirƙiro na ƙaryarsu. Saboda haka abu ne ke cikin littattafai na da iri uku ne. Ma ja'a wa wafaqa alquran, yayi daidai da alqur'ani, na khudhu dan qur'ani, domin shine muhaiminan. Ma ja'a wa sakata anhu alquran natawaqqaf, ba za mu ce gaskiya ba ne, ba za mu ce ba gaskiya ba ne. Ma ja'a mukhalifan lima fil qur'an, duk abin da ya zo yana saba ma abin da ke cikin littafin Allah qat'an, wannan ƙarya ne. Muhaiminan alaihi, shahidan alaihi min wal kitab bi ma'ana al kutub. Nan an ce kitab an amana ana nufin littattafan nan. Fahkum bainahum, saboda haka kai hukunci tsakanin su, yani bain ahlil kitabi idza tarafa'u ilayka, in sun zo suna neman hukunci to kai musu hukunci da shi bima anzalallah, da abin da Allah ya saukar, wala tattabi ahwa'ahum, kakka bi son zuciyarsu, adilan, amma kana mai karkata daga abin da ya zo maka min alhaq, na gaskiya. Likullin ja'alna minkum ya ayyuhal umam, ku sani fa mutane duka al'ummomi, nasara da yahudu da kowa, majus, kowa, ja'alna minkum shir'atan. Amma ahlul kitab wanda Allah ya saukar ma littafi suna ke so adiyan as-samawiyya, wanda suna da littafi. Mun kowane mun sa ja'alna minkum daga cikin ku shir'atan, shari'a, kowane mun sa mishi dokar addini. Na farkon ta tauhidi, wannan tauhidi ya haɗu duka kowa tauhidi, an i'budullah ma lakum min ilahin ghayruhu, duka annabawa abin da suke cewa ku bauta wa Allah, ba ku da wani Allah sai shi. Wa min haja shine tariqan, hanyar da zaka bi kai tadbiki. Kun ga kenan bai isa kawai Allah ya saukar da Qur'ani, kuma sai ya saukar da kuma annabin da zai bi ya aikata don ya zama muku misalin yanda ake yi. Kun ga kenan Qur'an baya cika a wurin fahimtar da mutane mai Allah ke nufi, sai kuma ya aiko manzo wanda zai aikata shi don ku gane me ake nufi da aikatawa. Saboda kan cewa qimus sala, ku tsayar da sallah, ya za a tsayar da sallah nan sai zo da manzo ya nuna muku yadda za a tsayar da sallah. Wa atu zakka, haka nan ku ba da zakka, ya zo da manzo wanda zai nuna muku yadda za ku tafiya. Shine tariqan wadihan, kuma bayyanannen hanya, shine minhaj fi dini, yamshuna alai, suna tafiya kan shi.
Kamar 'yan ɗariƙa da suke kafa hujja
A'a.
da ana nufin shari'a wa manhaja da suke daga nan aka samu ɗariƙa.
A'a, za ku ji wani abu. Kun ga ɗariƙun nan da suna da sanadi, addinu inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Ɗariƙa da tana da sanadi har zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce kuma mutawatiran, ba za sai ta yi to, amma ba ta da sanadi, ba ta da sanadi. Bai yiwa bayan ƙarni na farko da ƙarni na biyu da ƙarni na nawa na uku na manzon Allah, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kace mutanen nan duka ba su san wannan tariƙa ba, manhaj, minhaj, kace ba su sani ba. To in ba su sani ba, kai ma kaka sani. In dai ba su sani ba, kai ma me kaka sani.
In kuma sun sani, ina za mu same shi? Za mu samu ɗariƙa a Muwatta, za mu samu ɗariƙa a Mudawwana, za mu samu ɗariƙa a littafin Shafi'i, za mu samu ɗariƙa a Musnad Abu Hanifa. Ko ba su ne suka naƙalo addinin ba? To babu ita a ciki. Ai ita tsintattar, me kuke cewa? Tsintacciyar mage ce, tsintacciya ce, shine matsalanta. Duk yadda kuka yi kwaskwarima da ayoyin Kur'ani, duk yadda kuka yi kwaskwarima da hadisai, duk yadda kuka yi kwaskwarima da sunayen waliyanku da malamanku, duk shirme ne. Domin me? Babu sanad. Za ka bauta mutane ba sanad? To ba ta da sanadi. In Kadiriya ne, shekara 600 da wani abu bayan hijira. In Tijjaniya ne, duka duka yanzu bata kai shekara 200 da wani abu ba, 200 da wani abu, 200 da wani abu duka. To yaushe musulunci ya riga ya an kulle babin yadda da mutane, domin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam da kan ce khairukum qarni thumma alladhina yalunahu, shine qarnin qurun thalatha al-fadila. Sai yaushe baya haka sai wani minhaj ya fito, wani hanya ya fito. Wannan hanyar kuma inda ya fito, ko jahili kuma babu wani wanda ke ɗariƙan nan, babu shi wanda bai san abin nan da suke yi ba, laysan nabi wa sahaba alaihi. Misali, kun zo kun haɗu kun sa farin ƙyalle, shi mai yin ya san sahabai ba su yi ba, ya sani.
Akwai sababin lissafi, ba a bauta wa Allah, sai ka ce ba a bauta wa mutane, sai ka ɗan gyara kalma.
Ok, ba a bauta wa Allah.
Sai ka ce maimakon ba a bauta wa Allah mutane.
Oh, ba a bauta wa Allah ba sanad. Dole sai da sanadi.
Yawa, shi ne.
Ba a bauta wa Allah sai da sanadi. Misali, yanzu mutane suka ɗauko bandiri suna bugawa, suna tsalle-tsalle a cikin masallaci, suna wai suna zikiri. Shi mai yin ma ko jahili ne ya san wannan ba sahabai suke yi ba, ya sani. To ya za a yi ku ɗauki addinin ku a tsakiya? Ana maganan Kur'ani, Allah ya ce muhaiminan alaihi, muhaiminan. Allah ya saukar da Taura kamar yadda aka saukar da Kur'ani, ita ma daga saba samawat. Kuma wa saukar da ita? Wannan mala'ika wa Jibril. Ta Injila gashi na Allah ya gaya mana ya saukar da Injila shi ma akan Isa. Wa ya saukar da ita? Mala'ika wa Jibril. Qur'ani shi ma ya saukar da shi akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ya saukar da shi? Jibril. Wahayi ne, littattafai ne kuma. Wayannan littattafan nan aka ce Qur'ani muhaiminan, shi ke cewa shi ne alƙali a kansu. Qur'ani shi ne alƙali a kansu. To balle wanda aka ruwaito ba ma wahayi munazzal ba, domin wahayi iri biyu ne: akwai wahayi munazzal, akwai wahayi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatan liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. So duk abin da yi yana cikin wahayi, amma ga gaira munazzal. To wahayin da aka saukar yafi ƙarfi, yafi hujja akan wahayi wanda gairar munazzal, domin wurin naƙalo shi za a iya ƙarya, za a iya ƙari, a rage duk abin da mutane malamai, Allah ya saka malaman mu sun tsaya sun yi riga sun yi aikin. To yaushe za a yi kuma ku zo kuna saba ma Qur'ani da kuma sunnan ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna saba mata, sannan kuma ku ce antum ala manhaj ko minhaj? La. Allah ya ce wa man yushaqiqir rasul, wanda saba ma manzo, yayi saɓani abin da yayi, wa yattabi min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ghayra sabilil mu'minin. Wayannan mu'minan su ne su Abubakar, Umar, Ali da Uthman da sauransu, sahabban nan na farko, bai wata hanya ba tasu ba, kuma mujtami'in, mujtami'in. Domin isma na sahabbai in sun haɗu, shi yasa Annabi Malik ya ce al-mujtama' alaina. In sun rabu sai kuma istihsan, sai ka ji ya ce in sun rabu sai ya ce ahsanu ma sami'at. In sun rarrabu sai ce to cikin rarrabuwansu nan mafi kyawun wanda na ji.
In sun rarrabu, mafi kyawu za a bi. In sun haɗu kuma, daman shine hujja, ijma. To ya za a yi mutum ya saba ma maganan manzon Allah alaihi salatu wassalam bayan gaskiya ta zo mishi? Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya wani aiki, amilan wa amila amalan, nakira fi siyaqin nafi ta um, duk wanda ya wani aiki wanda yake baya kan umurnin mu, Allah an mayar mishi, ba addinin musulunci ba ne. Ya za a yi suna sabawa, kuma ka tambaye su sai su ce eh, haƙiƙa bid'a ce, sai dai su ce bid'atun hasanatun. Yawa, eh, kana suke magana. Wa alaikum salam.
Game da ɗariƙar
Eh.
Shi kansa babban nasu yana cewa ɗariƙar ma temporary.
Eh, ya ce ɗariƙa temporary ce, ko su ce ba lazimi ba ce.
Sun rusa ma kansu da kansu.
Dukansu ai ba wanda zai ce maka lazima ce, babu shi. Sai dai me? Sai dai me? Ba maganan wanda ya ce ɗariƙa ba wajiba ba ce ko shi'anci ba wajibi ba ne, amma mafi falala kenan, ba nan matsalar take ba. Matsalar shine Kur'anin nan da aka saukar, muhaiminan alaya kutub, ya ce wala tafarraqu. Bayan sallah wa aqimu salata zaka, ayoyin da ke maganan wala tafarraqu da ithbatin shi sun fi bayyana da ƙarfi akan wani abu. Wala tanaza'u fatafshalu. Allah ya hana mun rabuwa. Yau in ka zo da wani abu wa laysa bilazim, amma riko da shi yu'addi ila tafriq al-umma. Farkon wanda zai husuma da kai manzon Allah, ya karɓa mishi al'umma dan ijtihadin ka, ya karɓa mishi al'umma. Saboda haka babu hujja a ce ba lazimi ba ne ko kaza, a babu hujja. Duk abin da zai raba wannan al'umma ya raba ta, to ya zama mai yin wannan, mai raba wannan, ko yana kan tauhidi ne, sai ya gamu da hushin Ubangiji da kuma manzon Allah zai barranta da shi ranar tashin kiyama. Raba ta domin haɗuwan al'umman ayoyi ne tabbatattu muhkamat, hadisai ne ingantattu tabbatattun hadisai, sannan kuma ijma'in malamai ne, har mai raba mutanen shi kanshi ma zai ce eh, bai halatta a raba ba, dan bai da zai kafe da ce raba mutane. To in musulmi sun haɗu akan tauhidi, domin Allah ce wa atasimu bi hablillahi, inda wani ne ya fisge kanshi daga igiyar Allah ya je ya kama wata igiyar shaidan, to wannan ba rabuwan musulmai ba ne, ba rabuwan musulmai ba ne. In musulmai suna riƙe da igiyar Allah, to kada wani ya zo ya raba su, wato wanda suke kan tauhidi kuma wanda suke kan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shirya da mu. Saboda haka shari'atan kowa suna da shari'an su, wa minhajan da kuma tariqan wadihan lid-din yamshuna alaihi. Bai yiwuwa daga baya wani ya zo ya ce a'a, ya samu wata tariqa yamshi alaiha wadda yake magabata ba sa nan. Dole ya zama tariqa muhammadiyya, tariqa kuma as-salaf, as-salafiyya, shine salafiyya na gaske. Walau sha Allah la ja'alakum ummatan wahida. Allah yake cewa da yana so da zai samu al'umma ɗaya gaba ɗaya ala shari'atin wahida, shari'ar mu ɗaya da mu da Yahudawa da Nasara duka. Walakin liyabluwakum, yani farraqakum firaqan, amma Allah ya rarraba ku kungiyoyi kungiyoyi, liyabluwakum, liyahtabirakum, domin ya jarraba ku fi ma atakum, game abin da ya baku. Saboda haka Yahudu Allah zai musu hukunci da abin da ke cikin Taura min shara'i al-mukhtalifa, wanda yake shari'o'i daban-daban, liyanzura al-muti'i minkum wal 'asi. Wannan aya ta nuna har a busa ƙaho ba yadda za a yi kowa da kowa ya zama musulmi, domin Allah ya bar mu rarrabe, firaq, liyabluwakum, domin ya jaraba ku. Kun ga Yahudu suna da Taura a hannunsu. A cikin Taura na Yahudu fa akwai maganan wanda ya karkatar da kai daga Allah, daga tauhidi. Akwai fa wanda ya karkatar da kai daga Allah, daga tauhidi, a same shi a jefe shi da dutse sai ya mutu. Yaron da bai jin maganar uwayen shi, kangararre mai girman kai, a je gari a jefe shi.
A cikin Taura.
A cikin Taura, a cikin Deuteronomy ya. Matan da take zina da mai zina a kashe su, dan liwaɗi namiji namiji a kashe su, ta jefa su da mai yana nan cikin Taura. Ta yanzu fa wadda take muharrafa din, tambayar zan muku nan, suna yin wannan hukunci? To kafirai ne. Kafirai ne. Su kisa suka ci ai Isa da ya shi ma musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taura ne ko? Ya zo ya tabbatar da Taura. Wai suka ce Isa ya goge hukunce hukuncen Taura, bai goge su ba. Suna kawo wani kissa da suka kawo cikin Bible cewa wata karuwa ta zo an kama ta tana zina. Malaman Yahudu suka zo suka ce to suna so su gwada shi, ta an kama ta tana zina. Shi kuma yana koya ma ɗaliban shi haka, yana zane a ƙasa yana musu bayani. Suna gwada shi. Da suka so su gwada shi domin shi annabi ne ba hakimi ba ne. Su ke hukunci? Dan Romawa suke hukunci. Saboda haka suna jiran su ga in ce kada a jefe ta ya saba ma Taura, su ce ba mun gaya muku ba, shaidani ne ya ci tunda bai aiki da mai Taura. In kuma ya ce a jefe ta, to zai shiga matsala da Romawa. Wane kai za ka mutum kake da mulki? Tsaka mai wuya ga, amma sai Allah ya ba shi hikima da ya san su. Sai ce to a cikin kunnan wanda bai yi zunubi ba fara jifanta. Sai ci gaba da bayanin shi, ko da ya ɗaga duk sun watse, sai duk mazinata ne. Kaga bai yanke, bai goge hukuncin me, amma in za ka yi hukuncin Taura to ka zama tsarki. Haka yake ne, ka zama mai tsarki. To ku kuma ku ana ƙoƙarin ma nuna muku tauhidi, ana ƙoƙarin tsarkake ku, kuna maganan hudud. Suka watse, mazinata ne duka. Kuma ga kun ga abin da ba yanzu ko?
Masu tahqiqin ta Taura da ce ai suna suna ne ke rubuta James da Rebecca, Ishmael da Rukayya, haka suna yi.
Eh.
Ai waɗanda sun yi zina, wanda ya ga sunan shi ne
Oh, haka suka ce, oh, yana rubuta sunan su na ƙasa.
Wane da wance, wane da wance, wane da wance. Duk wanda ya haka ga sunan shi
Sai ya gudu. To Kirista na amfani da wannan cewa ya saukar da hukuncin jifa, bai saukar ba. Abin da ya saukar da shi shine in za ka yi jifan to ka zama tsarkakakke, to kuma su ba tsarkakakku, ya zo ya nuna musu man tsira da tsarki, su kuma suna so su ba shi da su haɗa shi faɗa da hukuma. Saboda haka kama ya wato abin da nake ƙoƙarin nunawa nan, wato Allah ya bar su da Taura ya ga za su yi ta. Allah ya bar Kirista da Injil ya ga za su yi ta. Allah ya bar mu mu musulmi da Qur'an ya ga mu ma za mu bi shi. To wayannan hudud din in ba kaman ƙasa irin Saudi Arabia, wala Allah kuma Taliban, so wai zai wala Allah shi ma ban sani ba. Amma ka ja magana Egypt, Morocco, Syria, menene, Yemen, duk ƙasashen ba sa hudud. Duka ƙasashen.
nan domin Turawa sun mallake su. Ƙasa biyu ne Turawa suka mallaka, ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Afghanistan. Turawa sun shiga Afghanistan amma ba su haɗewa, sai su koma duwatsu su yaƙe su har su fita. Saudi Arabia ita kuma Allah ya kare ta, ko da Turawa billo sai Allah ya riga ya fitar da Muhammad bin Abdulwahab, ya tsarkake ƙasa da tauhidi ga mabiya akan tauhidi, sai Allah ya sa tsoron wayannan mabiyan a jikin Tura suka ce ba za su shiga na ƙasa ba. Allah ya kare mamlakatul Arabiya da jihadin Muhammad bin Abdul Wahab, bature bai shi. Saboda haka haddin Allah har yanzu ana yin shi har yau. Amma wata ƙasa zan iya ba su uzuri domin bature ya shiga ya canja musu alƙibla kan abin da za su iya yi kenan. Amma kai mai saurare na, abu da nake ma, kar ka zo mun ka ce al'ulama fi Misr, al'ulama fi Misr maghlubun ala amrihim, maglubin ala amrihim. Turawa sun shiga, Napoleon ya shiga ya karkata su, sai suna yin iyaka abin da za su iya, amma batirinsu bai cika ba. Batirinsu ya fara wannan jan nan yana nuna ya yi low, run down. Duka ƙasashe haka. Iran Turawa sun shiga sun yi kane kane, sai kwanan nan Ayatollah ya zo ya kori America daga da an ce a Middle East gaba ɗaya ba ƙasan da ta lalace ta bi Turawa ta riƙe su kamar ƙasan Iran. Sai da Ayatollah ya zo ya kakkaɓe wannan abun, amma har yanzu ba a gyara addini ba, har yanzu ba a gyara addini ba, har yanzu ba a gyara tsiraici ba. Ƙasar da kawai take ala minhaj au minhaj ita ce ƙasar Saudi Arabia, Makka da Madina. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba da al-islam ghariba wa sayudu gharib, zai dawo bako, kuma musulunci zai zo kamar yadda maciji ke yawo ya kiwo ya koma ya dawo ya shige ramin shi ko haka musulunci zai dawo ya koma Makka da ina da Madina. Kuma yau in ka duba Makka da Madina, Allah tsere ta da albarkacin yaƙin jihadin da Muhammad bin Abdul Wahab ya yi. Saboda haka in kana zakin bawan nan don wa'yansu, wa'yannan wa'yansun nan mai suka yi na tsarkake musulunci? Ka duba ƙasarsu, ƙasarsu shirme. Jordan inda Albani ya zama shirme, Masar shirme, Tunis shirme, Maghrib shirme duka, Iran shirme, Pakistan shirme, Morocco ya shine Maghrib duka. Ba wata ƙasa wadda wai za ka nuna duk batirinsu ya yi ja, yana neman ya mutu. Yana a'a, ai Afghanistan su suna da bambanci, muka gaya muku. In Afghanistan ai ko daga ganin hai'an mutanen nan fa tun bature bai kai bature ba suke yaƙi da shi. Kaga sun bar rawaninsu da slippers da wando suka dinga yaƙi, ba su bar rawani ba, suna kan addini. Wanda ya nuna maka mazhab Abu Hanifa tana da ƙarfi wurin tsare ma mutane addini, domin su iya tsare ta, kuma ba iya abun nan ɗinsu, domin mayaƙa ne, sun tsare addini mutanen, kuma su ne mutanen Faris, don ainihin Furs ne, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishara Salman cewa mutanen shi duk inda musulunci ya kai za su kai. Ai su ne wayannan mutanen Bukhara, su Bukhari, Muslim da sauransu, duk su ne. Bayan Shi'a ba ne, yan sunna ne duka. To saboda haka Allah ya ce zai bar mu don ya jarraba mu, liyabluwakum ko fi ma atakum, abinda ya babu, abinda muke ƙoƙarin muku wa'azi nan, me Allah ya ba mu? Allah ya ba mu littafin Allah da sunna ingantacciya da kuma sira as-salafiyya.
yadda aka aikata ta, ba wai kawai manzo ba, har da magabatanmu yadda suka aikata, muna da wani hujja mu ce mun bace? To tambayan shine, muna riƙe? Saboda haka za mu zo ran tashin kiyama gaban Allah da Yahudu, a kawo Taura a ce ga Taura, kun riƙe ta? Su yi zurun zurun. A kawo Nasara, ga Injil, kun riƙe Injil? Su ma su yi zuru zuru. Shin mu in an kawo Kur'ani an gitta, mun yi aiki da shi? Liyabluwakum fima atakum. Allah zai jarraba mu da abin da ya ba mu. Alkitab was sunna sahiha was salaf amalu salih sabilil mu'minin. Shine hujja guda uku. Mun yi aiki da shi? La. Saboda haka masu yin abubuwa na bidi'a, ba kawai bidi'a wai a ce makaruha bace ko wannan, a'a, in bidi'a ka za ta raba al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka shiga uku. Saboda haka kai abin da zai raba ta. Allah shirya da mu. Ila Allah marji'ukum. To zuwa ne fastabiqul khairat kai ko? Fastabiqul khairat. Saboda haka ku yi rigangiya a wurin wato tsirataya tsakaninku a yin alheri. Kun ga kenan Yahudu in suna wani alheri mu yi ƙoƙari mu fi su, in Nasara na wani alheri mu yi ƙoƙari mu fi su. Sari'u, ku yi sauri, ilaiha, zuwa gare ta. Ila Allah marji'ukum, zuwa ga Allah ne makomaku, bil ba'th. Allah zai zo ta da kuran tashin kiyama jami'an gaba ɗaya. Fayunabbi'ukum, ya ba ku labari, bima kuntum fihi takhtalifun, abunda kuka kasance kuna samun saɓani, min amri din, wa yujzi kullan minkum bi amalihi, ya saka ma kowa da aikin shi. Kun ga kenan za a zo ran tashin kiyama a gitta muna abinda Allah ya ba mu, za a maka hisabi da abinda Allah ya baka, ma fil kitab, za a maka hisabi ma thabata an bisa sunna, za a maka hisabi da kuma sabilil mu'minin. Abubuwan nan uku za a maka hisabi. To yaya ana kiran mutane su zo su dawo hanya, suna ganin kama a ba komai, abu ne mai sauƙi. La, ba abu ne mai sauƙi ba, sai ka tsaya ala minhaj. Kuma Allah ya ce zai jarraba mu, saboda ka kan mu zama kamar Yahudu da Nasara, ga littafi a hannunmu amma min bijire, ba ma aiki da shi, sai dai ƙoƙarin kullum mu nuna muna da takawa, muna da imani, imani da takawan da babu na ƙarya. Allah shirya da mu.
Allah ya saka malam da alkhairi. Wanda yake tambaya ce, akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Allah ya kara wa malam lafiya. Ya ce malam, tambaya ta ita ce sallar jana'iza, shin ya inganta mata su bi sallar jana'iza bayan maza a lokacin da ake mamaci sallah? Ya ce ka huta lafiya, wassalamu alaikum.
Shi a sallar jana'iza, in mamaci ya kasance iyalin mamaci ne, matan shi da 'ya'yan shi, wannan babu laifi, amma banda su ba sa bi, banda su ba sa bi.
Kamar yadda maza ke sahu a waje, su ma su fito waje a sahu suna bayan maza.
In yan uwan shi ne, in matan shi ne, uwan shi da wannan sun yi wasu hawa, ba komai, amma in ba yan uwan shi ba ne, ba sa halartar janaza.
Ya yi ko kanne duka?
Eh, yan uwa, ahluhu.
Karamakallah.
Abin da suke yi da an yi rasuwa kafin ma a wanke, sun cika gida, sun cika gidan mutum, in ɗan uwansu zo sun yi alwala, su ma sai su yi alwala su fito su raba su.
Da haka muke yi? To ba shi ne bidan ba. Wayannan mutanen nan ba ƙaramin barna suka shigo mana da shi kasan nan ba. Wurin neman gyara an ɓata mutum, an ce ya ɓata rawan shi da me? Sun ɓata rawansu da tsalle.
Yanzu matan masu fi maza yawa.
Duk kuskure ne wannan. Da saɓon ne. Yau ma mun yi abin da jana'iza, na ga mata sun fi da yawa. Ina ɗauka yan uwan bayan.
Karam kana. Cikin karatun da aka yi jiya, uwa ce ta saida ma ɗaya daga cikin 'ya'yanta gida. To bayan mijin ya mutu, sai kuma ta ce ita bata sayar da gidan ba. Ita kuma wannan 'yar tata sai ta je kotu, ta ce tunda akwai shaidu, an yi, akwai takardar gida, akwai komai na gida.
Ta sayar mata lokacin da mijin na da rai.
Lokacin da mijin na da rai.
Eh.
To bayan mijin ya mutu, aka zo wajen rabon gado, sai ta ce bata.
Akwai kuma ita wacce tana da hujja?
Tana da hujja, akwai shaida, akwai rubutu na hakimin gari da na sarkin gari duka akwai wannan rubutu. Akwai kuma shaidu wanda ita uwar ta nemo da kanta kafin ta sayar da gidan.
Eh, ba za ta iya kwaciya ba tunda uba ya mutu.
To yaya hukuncin ita yar da ta kai mamanta kotu?
To haƙƙi take nema.
Ba ta yi laifi ba.
Bai haƙƙi ne, ba huquq ba ne. Allah shirya da mu.
Amin.
Yawa. Akwai me?
Sai lokaci ya cika.
Eh, kira bi addu'a.
Malam Nuhu.
Shi yake matsawa.
Allah ya saka mana da alkhairi. Akwai ɗan uwa ɗalibin wannan makaranta, Alhaji Abba Ɗanbatta, wanda yake tun malam yana da rai yake ɗalibin wannan makaranta. To yau Allah ya mai rasuwa, muna fatan a sa shi addu'a, Allah ka yi mishi rahama. Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Salati ga annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. Malam da ya wannan aiki na wallafa wannan littafi, Allah kai haske kabarinsa.
Amin.
Shi ko malam da yake ƙoƙarin ɗora mu akan wannan tafarki, Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alhairi.
Amin.
Duka ɗaliban malam da suka rasu bayan rasuwar malam, Allah muke roƙo ya ji kansu da rahama gaba ɗaya.
Amin.
Wannan rayuwa da muke ciki, muna roƙon Allah ya sa ta zama mana dalilin samun yardansa ko ƙaruwan yardansa in ya yarda da mu.
Amin.
Innahu waliyyu ala dhalika wal qadiru alayh.
Amin.
Allahumma ighfir li jami'i mautana washfi li jami'i maradal muslimin.
Amin.
وارزقنا تلاوة القرآن آناء الليل وأطراف النهار. اللهم ارزقنا حفظ كلماته وحفظ معانيه والعمل بمقتضاه وترك نواهيه.
آمين. آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya saka da alkhairi. Aiki teburi da Allah kira Allah kawai sai mu.
Jazakumullah. Kai kana da matsala ne wani.